Bihi nake so in ɗan mana game da wani abu da ya faru a ƙasar waje da mutane biyu. Duk dai irin wannan dama in ya ba mu, mukan ɗan yi ƙoƙarin mu ga mun haska wa mutane, mun ɗan kuma ja hankulan mutane a addinance. Da kuma kusan magangana jawabi na yana kama da wanda na yi game da matar shugaban ƙasan Malaysia da ta ƙi baiwa shugaban ƙasar China hannu sanda suka haɗu. To alhamdulillah. To ba a jima ba sai na ga wannan bidiyo yana shi ma yawo a media na ɗaya daga cikin 'yan bokonmu, Bulama Bukarti, da kuma Sarkin Kano Sunusi Lamido, kuma Khalifan Tijjaniya na Najeriya baki ɗaya. To a taƙaice za ku ga nan biki ne aka yi na kammala ko PhD da shi Bulama Bukarti ya yi, wanda aka yi shi a nan ƙasar waje. Ba zan iya tuna sunan wace ƙasa ba ne aka yi abin. So a lokacin da za ku ga a bidiyon, bidiyo biyu ne. A lokacin da Bulama Bukarti ya zo daidai wajen da ake gabatarwa, sai wata mata ta zo tana ba shi hannu. To za ku ga yadda ya riƙe hannunsa haka, bai ba ta hannu ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Sunusi Lamido Sunusi ya taho shi ma, sai wata ta bashi, ita exactly dai wannan matan ta bashi hannu, sai ya miƙa mata hannu, suka gaisa, ya jinjina irin yadda yake gaisawa da namiji. Wato abin da nake so mai magana a nan kai tsaye shine, wato wayewa idan ta wuce ta addini, to wannan wayewan aikin banza ne. Sannan duk inda za ka je a duniya, kar ka yadda ka yada addininka saboda wani mataki da ka kai a rayuwa. Barin ma musamman kaga abin da aka yi expecting daga shi Sunusi Lamido Sunusi, da ya fi Bulama Bukarti karatun addini. Amma tare da haka Bulama Bukarti ya iya kare mutuncinsa da mutuncin al'adarsa da ta addininsa. Amma Sunusi Lamido Sunusi ya kasa kiyaye mutuncin addininsa da ta wannan alfarmar sarautar da kuma tawa ta al'adarsa. Kuma mutum ne wanda aka san shi a tun baya a jimawa, mutum ne wanda aka sani mai kishin addininsa. Amma kalla yadda duniya ta bi da shi. Kuma wannan kwata-kwata ba zai taɓa canza sunanka a wajen Turawa ba. In dai kai muddan musulmi ne, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙan ku har sai sun sa kun bar addinin ku gwargwadon abin da suka sami iko a kai. Zaka sai ka bar addini za su daina kiran ka da ɗan ta'adda ko mai tsananin kishin addininsa. In baka bar addini ba, har yanzu sunanka yana nan a matsayin wato ainihin mai tsatsauran ra'ayi ko kuma ɗan ta'adda. Wannan shine sunaye biyu da ake kiran musulmi da su. Kuma al'amari da ya shafi wannan gaisawan, Bulama Bukarti yana ɗaya daga cikin mutanen da ke kyautatawa zato, kuma mutanen da suke kwatanta abin da suka karanta, suke iya ƙoƙari, ba ka rasa ɗan adam da kuskure ba. But amma wannan, this is a big example da suka ba wa duniya. Boko bai canza ka duk bokonka. Saboda su ɗin ba sa yarda su sauka daga tsarin karantarwar addinin su su bi musulunci. Ba sa yi. To amma kai suke so ka sauka daga tsarin addininka ka bi nasu. Dama ɗayan biyu ne abin da kafirai suke so daga musulmi. Abin da suke so na farko shine ko dai ka bar addinin gaba ɗaya, ko kuma ka yi wa addinin riƙon sakainan kashi, kamar yadda Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinun. Kullum buri suke ku sassauto, ku aje addini a gefe, su ma sai su sassauto da sukanku da kuma matsin lamba da suke muku a duniya. To wannan shine abin da yake faruwa. To saboda haka Sunusi Lamido Sunusi ya ba da kunya wa addininsa, ya ba wa addininsa kunya, ya ba wa sarautar da yake riƙe da ita kunya, sannan kuma ya ba wa al'adarsa ta Hausa kunya.
To wannan ko shakka babu al'amari ne wanda yake na abin tir da abin takaici cewa lalle ko shakka babu wannan ba abin so ba ne. Duk da kasantuwar cewa ba laifi ba ne da ya kai shirka ko fita daga musulunci, amma kuma laifi ne wanda yake iya rubanyuwa zuwa mataki biyu. Mataki na farko, ka yi abin da annabi ya haramta. Mataki na biyu, ka yi ƙoƙarin ka yardar da kafirai cewa kai ba mai tsatsauran ra'ayi ba ne. To wannan mataki na biyun ya fi hatsari fiye da mataki nawa? Fiye da mataki na farko. Kuma Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada Allah ya ce duk yadda zaka ringa sunkuyar da kai kana ƙoƙarin yin jirwaye mai kamar wanka, Allah ya ce wala ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ka dawo ka bi tafarkin su. Haka in kaga suna yabanka, ka bi tafarkin su. In kaga suna taimakon ka, ka bi tafarkin su. In kaga sun baka, sun goyi bayan ka a mulki, ka bi tafarkin su. Da wannan zaka auna matsayinka a wajen Allah subhanahu wata'ala da irin soyayya da kafirai suke maka da ƙiyayyar da suke maka. Ba a ce kafirai ba sa son musulmi akan ɗabi'ansa mai kyau ba, amma a so ta aƙida har abada kafiri ba zai so ka ba so na aƙida. Wannan abin yana ransa na ƙin musulunci da ƙin addininka. Saka babu wanda zai zo ya dare mu da cewa akwai wani soyayya da kafiri zai mana ko kuma sassauci da zai mana alhali muna kan musulunci. Daga ƙarshe abin da ke jan hankalin mutane shine duk lokacin da ka samu wata dama kar ka yadda kai watsi da addininka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi shidda. Ka tuna da Allah sadda ka samu dama, lokacin da daman ta kubce Allah zai tuna da kai. Duk lokacin da ka samu dama sai kai watsi da Allah, kai watsi da addinin Allah, to ka sani akwai ran da zaka buƙaci Allah, shi ma Allah zai yi watsi da kai. Kamar yadda Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum. Sun yi watsi da Allah, shi ma Allah sai ya watsi da su. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zama kamar mutanen da suka yi watsi da al'amuran Allah, sai Allah ya mantar da su. Kuɗi ka samu, ka tuna da Allah sadda ka samu kuɗin, sadda ka rasa Allah zai tuna da kai. Lafiya ka samu, ka tuna da Allah sadda ka samu lafiya, sadda ka rasa lafiyan Allah zai tuna da kai. Mulki ka samu, ka tuna da Allah sadda ka samu mulkin, sadda ka rasa mulkin Allah zai tuna da kai. Aiki ka samu, ka tuna da Allah sadda ka samu aikin, ran da ka yi ritaya Allah zai tuna da kai. Wallahi babu wani mataki da mutum zai yi watsi da al'amuran Allah kuma saddar daman ta kubce Allah ya waiwaye shi. Amma mun san mutanen da sun tuna da ubangijinsu kuma wallahi ba su wulaƙanta ba a sadda daman ta wato kubce musu. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu san cewa Allah yana da haƙƙi akan mu kamar yadda mu muke da haƙƙi a kansa. Sahabbai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin annabi yake cewa sahabbai, kun san haƙƙin Allah akan bayi? Suka ce a'a, ba mu sani ba ya Rasulullah. Kun san haƙƙin bayi akan Allah? Suka ce ba mu sani ba. Sai ce haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa, kar su masa shirka, su kiyaye dokokinsa. Haƙƙin Allah bayi akan Allah shine Allah ba zai musu azaba ba in sun masa biyayya kuma ba su masa shirka ba. Daga ƙarshe jama'a, ina so in ƙara tunasar da mu masu bibiyan ma'anan wannan kafa cewa kwanaki mun je wani fili da muka siya, da na siye ta, fili na ne na siye ta ne ta lissafin me zan yi, da ce zan yi makaranta a wajen. Wata irin makaranta? Makarantar addini ta haddan Alkur'ani. Muke ta neman taimako saboda ginin wannan guri. Muka ce za mu tara kuɗi mu sai kayan aiki da zai wadace mu mu fara wannan project ɗin har in lokacin da Allah zai sa a gama, ko Allah zai ka kawo wanda zai iya mana aikin ko rabi ko kuma ya ƙarasa baki ɗaya. So har yanzu taimako mutane sun ɗan yi ƙoƙari, but amma har yanzu abin da muke buƙata domin mu tara kayan aiki bai wadata ba. Don abin da ake magana har yanzu ba mu tara kuɗin da ya wato ainihin wuce 500,000 ba. To kaga muna buƙatan kuɗi aƙalla wanda za mu ajiye a ƙasa, wanda za a fara aiki da shi a ce ya kai kamar miliyan 2 haka ko 3. Kaga zai ba da dama aiki ya nisa, kuma da ikon Allah in mun fara aikin nan za mu ringa haska muku, ku ringa ganin me yake wakana a wajen. Zan sa muku bidiyon a gaba domin ku ga filin, don na san wani bai ga bidiyon ba, wani kuma ya gani, wani kuma akwai abin da yake jira. So muna fata don Allah ku yi ƙoƙari ka ba da naka gudunmuwan domin taimakon wannan da'awa da kuma taimakon addini baki ɗaya, a samu a yi wannan makaranta a wannan guri. Idan ka ba da gudunmawanka to wannan zai zama har kiyama, har bayan ka mutu za a ringa rubuta maka ladan harafi ɗaya da aka karanta a wajen na Alkur'ani.
Ka yi ƙoƙari kar ka yadda shedan ya hana ka. Wala yasuddannaka an man la yu'min biha wattaba hawa fatarda. Muna fata Allah ta'ala ya ninninka mu wanda suka bayar da dukiyansu domin taimakon addini. Allah ka buɗa musu. Da haka muna ƙara kwaitar da mutane su taimaka domin wannan aiki a fara shi kwana nan. Muna so in ruwa ya ɗan janye sai mu fara aikin, saboda yanayin damuna babu daɗin aiki, amma muna so mu fara kwanan nan insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan. Kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah, da taimakon Allah, kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Qur'ani. Kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa. Wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso. Ka yi nisa da yawa. Ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma, alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani. Kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma, so amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa, domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda.
Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne, amma in akwai, to za ka samu akwai inda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To, account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba. G shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571 ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya san muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa muna so mu sa hannun mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ba ta ko block na ke so sa ko.
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, wani zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.